إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
يومنا 21 ga watan Ramadana, hijira 1444, 12 ga watan 4, 2023. Muna nan a cikin Suratul Baqara, aya ta 229. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
Allah subhanahu wa ta'ala mai adalci, mai hikima, mai tausayi, mai rahama, mai jin kai.
Na'am.
A cikin shari'arsa akwai abubuwa guda uku. Na ɗaya, adamul haraj, wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, babu kunci a addininsa. Sannan na biyu, taqalilu takalif, babu nauye-nauye masu yawa da ɗan adam ba zai iya ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Sannan na uku kuma, a cikin wannan shari'a ta musulunci akwai sauƙi, yuridullahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. To Allah ta'ala cikin hikimarsa da ya kaddara a yi aure tsakanin miji da mata, kuma ya san wani abu zai iya faruwa, ko mijin ya gaji da matar, ko matar ta gaji da mijin. To sai a cikin wannan aya Allah ya dunkule mana a biyu, shine hukuncin saki da kuma hukuncin khul'i. Abin da ake kira saki, miji ta ɓangarensa ya rabu da matarsa ta hanyar ce mata ya sake ta. Abin da ake kira khul'i, mace ta gaji da miji, ta ce to da Allah ni dai na gaji da kai, ko na gaji da zama da kai, ko abin ya ishe ni haka, ba rashin ci, ba rashin sha, ba rashin sutura, ba rashin magani, ba duka, ba zagi, ba cin mutunci, amma ni ka sane mun ka fita raina. Ci gaba da zama da kai a haka zai sa in ci gaba da ɗaukan alhakinka, don ba zan iya ba. Don haka bari in baka wani abu, in ya so sai ka sallame ni. Wannan shine khul'i.
To me yasa aka ce sai ta ba da wani abu? Ita ma an sake ta, kafin a auro ta an ba ta wani abu, in kuma an sake ta za a ba ta wani abu. To shi yasa ita ma in ta ce a rabu sai ta bayar da wani abu. Da haka nan za mu bayyana hukunce-hukunce a cikin wannan aya mai girma da Allah ta'ala ya fara da saki guda biyu, wanda shine mutum yake da dama ya yi kome. Idan mutum ya ce ya saki matarsa, zai iya daidaitawa kafin ta gama idda ya dawo da ita. In ya kuma sakinta, za su iya daidaitawa kafin ta gama idda, sawa'un iddar da take yi da watanni ne ko da jini ne ko da haihuwa ne, kafin ta gama zai iya cewa mai da ita. Amma idan ya yi mata saki na uku, to ba magana kome kuma, hatta tankiha zaujan gairahu, kamar yadda ayar gaba za ta yi mana bayani. Kun ga Allah ta'ala ya yi maganin matsalar da aka saka mata a ciki a zamanin jahiliya. Mutum sai ya ce wa matarsa, in na ga dama ba zan zauna da ke ba, ko ba zan baki dama ki je ki aure ba. Ta ce, to ya za ka yi? Yace sai in ta sakin ki ina mai da ki, maki saki 1000, in mai da ke so 1000. Sai ya ce ya sake ta, sai ta kusa gama idda, sai ya ce ya dawo da ita. Sai ya ce ya sake ta, sai ta kusa gama idda, sai ya ce ya dawo da ita. To dan Allah ta'ala ya maganin wannan zaluncin da ake wa mata da kuntata musu da ake, sai Allah ta'ala ya ce to saki na iyakance shi da biyu wanda kake da damar yin kome. Amma idan ka kuskura kai wa matarka saki na uku, to wannan dama ta kai kome ta ƙare. Haka Allah ta'ala ce at-talaqu, saki irin wanda miji yake da dama ya ce wa matarsa na mai da ke, bil qawli aw bil fi'li, to marratani, marra biyu ne. In an yi ɗaya daban, ba ɗalaƙani ba, a'a, marratani, marra da marra, mara biyu. Mutum ya ce ya saki matarsa saki ɗaya, sai ta kusa ya ce ya mai da ita, ya kuma ce ya sake ta saki ɗaya, ya ce ya mai da ita. Don ya kuskure ya na uku, to kuma ba za a iya mai da ita ba. Kaga ba ana nufin a yi biyun gabaki ɗaya lokaci guda ba, ana nufin ba zai iya yiwa mutum ya yi kome ba bayan ya yi wa matarsa saki cikon na uku. Shine Allah ta'ala ya ce daga nan an yi biyun nan, ka yi ɗaya an haƙura an dawo, ka yi biyu an haƙura an dawo. To abin da ya kamata ka yi daga nan, to yanzu kuma fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan, ko dai ka riƙe ta bi ma'rufin, da kyautatawa da lura da shari'a, al-ma'rufu shar'an wal ma'rufu aqalan wal ma'rufu adatan. Ka kula da waɗannan abubuwan guda uku a cikin aure. Akwai abin da na shari'a ne kai tsaye, akwai abin da a hankalce ma duk mai hankali ya san ya kamata a kiyaye mutum shi. Na uku kuma akwai abin da al'ada mai kyau an san wannan abin ya kamata a yi shi a cikin aure. Shi yasa ya ce bi ma'arufin, ma'aruf shar'an, ma'aruf aqalan, ma'aruf adatan. To wannan shine abin da za a zauna a kiyaye haƙƙin juna da mutuncin juna da haƙƙin aure da mutuncin aure. Au tasrihun bi ihsan, ko kuma sawwaƙewa, wa sarrihuhunna, sawwaƙewa bi ihsanin, da kyautatawa. Wato in za a zauna a yi da ma'arufin, in za a rabu a yi da ihsanin. Kun ga Allah ta'ala yadda aka yi aure da mutunci, aka yi aure cikin girmamawa, to idan rabuwa ma ta zo a yi ta da mutunci, a yi ta da girmamawa, kuma a kula da haƙƙi, a kula da mutuncin da can ka je ka nema an amince an baka, to bai kamata kuma ka zo ka watsar da ita akan hanya ba. Sannan a samu doguwar tattaunawa kafin a kai ga saki, ta yadda za a iya magance matsala daga ɓangaren mace ko daga ɓangaren namiji. Allah ta'ala ya gaya mana an samu kangarewa daga ɓangaren namiji, wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'radan fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha was-sulhu khair. Allah ta'ala ya ce idan mace ta ji tsoron tawaye da bijirewa daga ɓangaren mijinta, ta ji tsoron zai mata tawaye ko zai bijire mata, Allah ya ce fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulhan, babu laifi tsakaninsu sai sulhu.
A daidaita. Fa in kiftum shiqaqa bainihima fa ba'su hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhun fa in ata'anakum fala tabghu alaihinna sabila. Da haka Allah ta'ala ya faɗi hanyoyi da za a bi a daidaita, a sulhunta, a sasanta tsakanin ma'aurata, ba sai an bari abu ya rikice ya kicime har ya kai ga dalle sai an rabu ba. Wala yahillu lakum, Allah ta'ala ce baya halatta gare ku an ta'khuzu, ku karɓi ko ku kwaci, mimma ataytumuhunna, abin da kuka ba su kafin aure. Ka mata kayan daki, ka mata lefe, ka bata sadaki, duk abin da ka bata ɗin nan baya halatta ka ƙwace abinka ka ce to ke ba ni duk abin da na mallaka in sake ki, ko ka takura ta ka matsa ta har sai ta sha wahalar da za ta ga karama ko ma me ta bayar don ta samu yanci daga irin azabar da kake mata. Allah ta'ala ce wala ta'khudhu minhu shay'a, kada kuskura karɓi wani abu, illa an ya khafa, sai dai idan duk su biyun sun ji tsoro cewa ba zai yi a ci gaba da zama ba, Allah yuqima hududallah, ba za su iya tsayawa tsaye da iyakokin Allah ba. In an ci gaba da auren, duk bincike ya nuna mijin ba zai yarda ba ya kyautata halayensa ga matar, ko matar ba za ta kyautata halayenta ga mijin ba. Ma'ana dai kowa an kai shi ƙarshe, ko an kai mijin ƙarshe, ko an kai matar ƙarshe, ko kowa ya gaji. Kaji tana ni na gaji, yana ni ma na gaji, sai me? To kagan aka gaji ɗin nan, akai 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 abin ya kiwa, wa in ya tafarraqa yughnillahu kullam min sa'atihi. A ƙarshen an rabun sai ko Allah ya haɗa shi da nasa rabon a gaba. In ita ta kyautata sai ta haɗu da mai kyautata mata, in shi ya kyautata sai ya haɗu da mai kyautata masa. Don wata ran sai an rabu kaga miji yana nadama me yasa ma ya saki matarsa, ko ita sai an rabu kaga tana nadama me yasa ma ta fito daga gidan mijinta, kaga tana begen tsohon mijinta ina ma ta koma, ko kaga yana begen tsohuwar matarsa wai ina take ne, ya je haɗu da wata ta fara jijjiga shi, ta fara jijjiga shi, ta fara girgiza shi, sai ya ce wa ina matata ne tsohuwar nan, da ma haƙuri ne da macen da yafi. Saboda haka idan an rabu kowa zai ga amfanin ɗan uwa ko ya ga alherinsa. Fa in khiftum, in kun ji tsoron Allah yuqima hududallah, cewa ba za su tsayar da iyakokin Allah a ci gaba da auren ba, wannan kuma daga ɓangaren wato miji ne ko daga ɓangaren mata a wancan, fala junaha alaihima fi maftadat bihi, babu laifi a gare su su biyun da mijin da matar, fi maftadat bihi, cikin abin da ta fanshi kanta ta yi masa hul'i da shi. Tilka hududullah, waɗancan dokoki da muka yi ta karantuwa musu ishara da tilka saboda ya haɗo su gaba ɗaya tun daga na farko har zuwa na nan. To hududullah iyakokin Allah ne. Fala ta'taduha, kada ku ƙetare. Wata dokar fala taqrabuha, tilka hududullah fala taqrabuha, tilka hududullah fala ta'taduha. Iyakar da kaji an ce fala ta'taduha, to wacce aka halatta maka ne, ba a son ka wuce gona da iri. In ka ji an ce fala taqrabuha, abin da aka hana ka ne, ba a son ka kusance shi. Karra'i yar'a haula hima yushiku an yaqa fihi. Ala wa inna likulli malikin himan, ala wa inna himallah maharimu. Shine Allah ya ce wa man yata'adda hududallah, wanda ya ƙetare ya tsallaka iyakokin Allah na dokokinsa, fa ulaika humuz zalimun, waɗannan su ne waɗanda suka cuci kansu. Mutum ya cuci kansa da ya ƙetare iyakar Allah, ya zalunci kansa saboda ya aikata abin da bai kamata ba, kuma ya bar abin da wato ya kamata. To a cikin wannan aya mun ga an buɗe ta da maganan at-talaqu, sannan kuma ga fi maftadat bihi. Kenan wannan aya ta haɗa rabuwa ta ɓangaren miji da rabuwa ta ɓangaren mata. To za mu ji wani matakai miji yake bi idan yana so ya rabu da matarsa. Shine ɗalaƙu. Shi ɗalaƙu Ana cewa ɗalaka ya ɗuluku ko ɗallaka yu ɗalliku cikin babin ƙatala ya ƙatulu. Ana cewa ɗallakar rajum ra'atahu, mutum ya rabi ko ya saki ko ya kwance aurensa ko ya tsinke aurensa ko ya kashe wata. Wani garin su ce ya aurenta ya mutu, ashe aure yana me?
Mutuwa.
Yana mutuwa. Wani gura ce an sake ta, wani gura ce aurenta ya mutu, wani gurin a ce Aurenta ya ƙare ko aurenta ya tsinke.
Ya ƙare.
Ko akwai wanda yake tsinkewa tunda kullawa ce, abinda aka kulla kun aka ja ya tsinke. Sai a ce ɗallaka yuɗalliqu tadliqan, fa'ala yufa'ilu taf'ilan, fa huwa muɗalliqun. Shi miji shine mai yin saki, da kuma alƙali da waɗanda za mu ji duk suna iya sakin mace. Mutum yana cewa talaqtul asira, na saki fursunan yaƙi, iza halalta isarahu, idan ka warware igiyar da ta kulle shi, wa khallaita anhu, ka ƙyale shi. Ana cewa atlaqal qawla, ya saki magana, iza arsalahu min ghairi qaidin wala sharɗin, in ya sake ta babu wani dabaibayi, babu wani sharadi. Ana cewa talaqtun naqata min iqaliha, na kwance taguwa daga dabaibayinta. A ce wa naqatun daliqun, ba cewa daliqatun, sai a ce daliqun, sakakkiya, shine mursalatar a haisu sha'at. Ma'ana saki a harshen Larabci yana nufin at-takhliyatu wal irsal. Idan ka bar abu ko ka watsar da shi ko ka kwance shi ko ka sake shi ko kai watsi da shi ko ka fita sha'aninsa, duka wannan ma'anar saki kenan a tsagwaron kimiyya ta harshen Larabci. Saboda haka a fassarar malamai suka ce huwa sifatun hukumiyatun, wata siffa ce ta hukunci da ba a ganinta da ido, tarfa'u hilliyata mut'ati zawji bi zawjatihi, wacce za ta ɗauke dama da miji yake da ita ya ci gaba da mu'amalar jin daɗi da iyalinsa. Mujiban takararuha marratayn lil hurri wa marratan li ziriqin. Idan miji ne yayi biyu, to dama kome ta ƙare. Idan bawa ne ya ɗaya, dama kome ta ƙare. Shine abin da Ibnu Arafata cikin manyan mazhaban Maliki ya faɗa. Ko huwa hallu ismatin nikah kulliyan aw juz'iyan, shine warware damar ci gaba da aure gaba ɗaya in saki ya kai uku, ko kuma wani ɓangare idan saki ɗaya ne ko biyu. Ko huwa hallu uqdatin nikah aw al-ismatil munaqida baina zawjaini, jimalan Adawi mai sharhin Risala ya ce abin da ake nufi warware kullin aure wanda ya kullu tsakanin miji da mata. Huwa ma'anan jahili wa radda shar'u bi taqririhi. Imam al-Haramaini ya ce tun a zamanin jahiliya ana saki, amma ba shi da tsari, sai ayi dubu, ai saki dubu, ai komai dubu. Shine Allah ya tsaye da shi a marratan. Sannan huwa halul wuthaq wa rafa'ul qaidi mushtaqqun min al-itlaq wa huwa al-irsal wa tark. Ko shi rabuwan aure yana nufin warware aure da ɗauke damar ci gaba da shi, domin kalma an ciro ta ne daga saki da kuma watsi da kuma rabuwa. Ko hallu qaidin nikah bi lafazi talaq wa nahwihi, a warware kullin aure ta hanyar amfani da kalman mutum ya ce wa matarsa ya sake ta, ko kuma wato ta hanyar wani lafazi daban mai kama da wannan. To shi talaq ya zo a cikin Alkur'ani kamar yadda gashi wal mutallaqatu at-talaq hadda suratu talaq. Sannan ya zo a littafin Allah, ya zo a sunnar Manzon Allah alaihi salatu wassalam, domin shi ma ya taɓa sakin matarsa na Hafsa. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake ta, sai mala'ika Jibril ya zo ya ce Allah yana umarta ka kamar da matarka Hafsa, li'anna kanat sawwama qawwama wa kanat zawjatuka fil janna. Kamar da Hafsa, ita mai tsayuwar dare ce, sannan mai azumi ce, kuma kullum a cikin tilawar Qur'ani take. Shi yasa ma da aka rubuta mushafi ita aka ba ta aji, saboda kullum a cikin tilawa take, kuma matakka ce a gidan aljanna. Saboda haka kun ga kenan a saki ya tabbata a littafin Allah da sunnar Manzon Allah Sallallahu alaihi wasallama, da kuma ijma'in malamai sun haɗu cewa za a iya yin saki in ta kama a yi shi. Sannan kuma ƙiyasi ya nuna inda ba dan akwai saki ba, to ba za a iya ware wata matsalar ba. Da aka saki hanya ce ta ware wata matsalar da aka rasa kanta. An yi, an yi, an zauna, an zauna, an yi sulhu, an tattauna, an saurari mijin, an saurari matar, abin nasu ya ƙi haɗuwa. An yi, an yi ta koma taƙi, ko an yi, an yi mai da ita yaƙi. An zo an yi lallashin, an yi lallashin. Akwai wanda ta ce min, "Malam, sulhu an madade ni ina jin ban san adadinsa ba. An bi shekara 10 ana mana sulhu, abin yaƙi. Iyayen har sun gaji, waliyinsa ya gaji, waliyinta ya gaji, malaman unguwar duk da suke unguwar su ma sun gaji, abokansa sun gaji, ƙawayenta sun gaji, duk wani mutum da ake da alaƙa da shi wanda ake jin za a iya gaya masa ya shigo, shi ma ya gaji, har limaman unguwar su ma sun gaji, an kai hisba, su ma hisba sun gaji, kowa ya gaji ta wannan saboda yawan rigimar su ta yi yawa. To me ya kamata a ƙarshe?
Talaq.
Ka gani kuma abun mamaki, da suka rabu kuma sai kowa ya dinga kuma ina ɗayan. Kaji sun riga sun saba to da yawa. Saboda haka wata ran an rabu, ta je ta zauna ita kadai, ko ya je zauna shi kadai, to sai tunani ya zo masa, ashe rabuwa da ita din da ya kuskure ya aikata, da ya yi haƙuri da ita. Ko ita ta gano cewa ashe ma duk da take fassara zaman rashin miji, to a zauna da miji da wahala ya fi a zauna ba miji cikin jin daɗi. Ku je ku tambayi matan da suka mallaki miliyoyin kuɗi, suke da manyan motoci da gidaje da sana'ar zirga-zirgar Dubai, Amurka, China, waye, Turkiya, wacce ba ta da miji, ka tambaya tana jin daɗin rayuwa? Duk arzikin mace, duk kuɗinta, miji shine rufin asirinta. Duk arzikin namiji, duk kuɗinsa, matarsa ita ce rufin asirinsa. Saboda haka shi yasa aure sai an haɗa da haƙuri a ciki. Wa malamai sun kalli rabuwan aure ta fuskoki guda biyar. Suka ce kamar yadda yin aure muka ce akwai wanda wajibi ya aure, ko akwai wanda haraman ne ya aure, akwai wanda mustahabbi ne ya aure, akwai wanda makaruhi ne ya aure, akwai wanda ja'izi ne ya aure. To haka wajen rabuwa, akwai auren da haramun ne a kashe shi, akwai auren da wajibi ne a rabu, akwai auren da makaruhi ne a rabu, akwai auren da mustahabbi ne ma a rabu, akwai auren da ja'izi ne a rabun ko a zauna. To ta yaya aka samu waɗannan? Duk wani a cikin shari'a ne. Malamai suka ce daga cikin inda ya zama haramun a saki mace shine mutum ya saki mace tana tsakar jinin al'ada ko jinin nifasi, ko ya mata saki uku a cikin kalma ɗaya, ko ya sake ta bayan ta yi tsarki sun yi mu'amala aure. Wannan sakin yin sa irin wannan yanayin haramun ne. Sannan na biyu, aure sakinsa yakan iya zama makaruhi, rabuwa aure. Misali shine inda ba wata buƙata, ana zaman lafiya, ana fahimtar juna, ga 'ya'ya, ga zuriya, ga komai, haka kawai miji saboda tsaban leƙe-leƙe da hange-hange, na'am, leƙe-leƙe da hange-hange da ruwan ido, sai ga wannan yanzu fa ta fara tamoji-tamoji, ko da yarinya ce ta tsufa, ko mai lafiya ce ta da mara lafiya, ko kyakkyawa ce kyan ya tafi, sai kawai ka ji ya fara cewa ni fa abin ya fara isata. Ba abin da ya ishe ka aka rama kalla, kawai gani kai. To wa ya karar da ƙuruciyar? Wa ya karar da kyan? Wa ya karar da ita ta koma haka? So da haka irin wannan lokacin ba a son a rabu. Ka tuna baya lokacin da ka je zance, ta fito tana budurwa, ka kada wancan, ka kada wancan, ka kada wancan, aka ɗauka aka baka, ka je ka aje ta, ta kula da kai, ta kula da 'ya'yanka, ba Asabar, ba Lahadi, ba Alhamis, ba Juma'a, ba hutun ƙarshen wata, babu ritaya, ba fansho, ba garatuti. Ta ƙarar da rayuwarta wajen yi maka hidima, wata rama har da iyayenka, har da danginka, har da 'ya'yanka. Sai da ta tsufa kuma ka ce wata tashi ta tafi gida. Gidan wa? To da haka wannan shaidan yana farin ciki da irin wannan. Shi yasa shaidan yana da gado, yana da al'arshinsa akan ruwa nasa yake, yana da fada akan ruwa. Sai ya turo ƙananan shaidanu wakilansa cewa ku shiga duniya, ku je ku sa a yi ɓarna, kowa ya kawo min rahoto. A cikinsu Wani zai je ya ziga ya ga an yi kisan kai, zai zo ya ziga wani har sai ya ɗau wuƙa ya caka ma wani. Zai ziga a faɗa, a rigima, a tashin hankali, a shagiya, a zina, a luwaɗi, a sata, a komai da aka yi masa rahoto. To daga cikin waɗanda shedan yake marhaban da report ɗinsu har yake ba su award a wannan rana shine wanda ya kashe mutum ko ya kashe aure. Idan ka kashe mutum, ya san ba zai gyaru ba tunda baka damar da ransa ba. Don an ya ce me kai, ya ce na zigawa ne, na ta ziga shi sai da na fusata shi ya fushi har ya ɗau makami ya kashe ɗan uwansa. Sai ce zo nan, kai barnar da kai ba za ta gyaru ba, zauna a nan. Sai wani ya ɗaga hannu ya ce shedan, ya ce shi kuma abin da yau ana zaman lafiya da miji da mata, ya yi ta ziga matar ko ya ta ziga mijin har sai da auren ya mutu. Sai ce kai ma dawo nan, ka burge ni da ka kashe aure. Idan an kashe aure, kaga 'ya'ya ma sun zama matsala. A hannun wa za su zauna? Hannun babansu ko hannun babansu? In hannun babansu ne ko hannun babansu, in babansu ta yi aure, babansu ya aure, to a ina za su zauna? In sun zo gidan babansu, babansu ne da wata mata. In sun je gidan babansu, babansu ce da wani mutum. Domin wannan mijin babata su ba su da haƙƙi a kansa, kamar yadda matar babansu ba su da haƙƙi a kanta. To in ba a yi sa'ar mijin uwa ba, sai ka ga yana son uwarku ku kuma yana korarku. Akwai uwar da ta ce min ta yi aure tana da 'ya'ya uku, mijin baya son ya ga 'ya'yan a gidansa, ba sa zuwa sai in baya nan, sai su maza su zo, da an ji motsinsa sai a ɓoye su, sai ya fita sai su tafi. Kaga wannan ai ba daidai ba ne, kana son mace ba ka son 'ya'yanta, ko daidai ne? Wani kuma zaka ga ya auro mace ba ta son 'ya'yan mijin, ita kuma gashi ta shigo gidan babansu amma kuma ba ta son 'ya'yan da ta tara a gidan, ta ta musu mugunta, ta ta rankwashinsu, ta hana su abinci, ta mamake su, ta daddoke su, ta ƙi kyautata musu, tana jin haushinsu kuma tana son ubansu wai a haka. To kaga wanda yake sa 'ya'ya su shiga halin kakanika yi, 'ya'yan gida biyu ba sa gidan can, ba sa gidan can. Saboda haka wannan shine halin da ya sa malamai suka ce wannan saki da babu buƙatar yin sa, to wannan shedan yana farin ciki da shi. Sannan akwai kuma inda saki yake zama mustahabbi, kamar inda matar ta zamo mai sakaci ce da sallah, mai watsi ce da haƙƙin Allah, kayi kayi ta sa hijabi taƙi, kayi kayi ta dinga ta daina kwalliya, sharuɗan fita ɗin nan guda bakwai duk ka bata dokar ta karya. Ka ce dan Allah hajiya, dan Allah malama, in za ki fita dan Allah ki dinga rufe tsiraicinki, dan Allah ki dinga rufe kwalliyarki, dan Allah ki daina fesa turare mai tashin kamshi, dan Allah ki daina rangwada muryarki a waje, dan Allah ki daina cuɗanya da maza, dan Allah ki daina keɓanta da maza, dan Allah ki daina ba maza hannu kuna gaisawa. Ka gaya mata waɗannan dokokin fita guda bakwai, ta ce na ji, sai me? An ƙyaye ɗin. Sa hijabi, ta ce hijabi a zuciya yake, ni a haka nake fita, a gidan babana ma haka nake fita. To irin wannan malamai suka ce to ka rabu da ita, an so ka rabu da ita. In kai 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 ta gyaru ta ki gyaruwa, to dan kar ta cutar da kai, domin idan aka yi ta sabo a gidanka, aka yi ta maimaita sabo a gidanka kuma ka yadda da shi, to ka zama da use da use la yadkhulul janna allazi yaqirru al-khabasa fi ahlihi, wanda yana ganin barna a gidansa amma ta fi ƙarfin ya gyara ko ya ba da shawara ko ya nasiha ko ya wa'azi. Kana fita waje kai ta mutane wa'azi, amma kuma ga matarka in za a yi rawa unguwa ita ce a gaba. Kana ba kowa ilimi amma matarka ta ki ɗauka a gurinka, kuma ta ki ta je wajen wani ta ɗauka. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud wata rana ya ga wata mata ta ci kwalliya tana rangwada akan hanya, ya ce mai irin wannan shiga Allah ya la'ance ta. Tace aina kaji malamai? Yace alqur'ani. Tace to bari in je in duba. Ta je, kafin ta dawo sai da ta bi qur'ani tun daga suratul Fatiha zuwa Nasi. Ta da ta ce gafata malam, ka ce alqur'ani yake, na duba qur'ani kan ban ga gurin ba. Sai ce a da kin duba da kyau da kin ga wa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ai annabi alaihi salatu shi ya kawo a dinga wannan shigar da kika saba. Tace matan ka ma haka suke yi. Tace ice a'a, ki je ki ga matan nawa. Ta je ta ga matansa yadda suke fita da yadda suke shiga da yadda suke zaman gida. Ta dawo ta ce gaskiya matanka ba sa yi. Yace ai da suna yi ba zan zauna da su ba. In gaya musu Allah ya ce ina wa'azi a waje kuma a gidana ana karya dokar.
Wannan yana na cin Sahihul Bukhari a cikin Kitabut Tafsir, Suratul Hashari. Kun ga wannan ya nuna mana cewa wato idan mutum yayye ya shawo kan matarsa akan wani abu da take aikatawa, abin ya ƙi yiwuwa ko ba zai iya tilasta ta ta gyaru ba, to a nan an so ya rabu da ita don kar ta cutar da shi a addini ko ta lalata masa tarbiyyar yaya. Sannan saki yakan iya zama mubahi. Me mubahi? Abinda shari'a in ka yi ba wani abu, in ko baka yi ba ma shikenan. Shine yadda matar tana kula da addinin Allah sosai, amma kai kuma tana wujijjiga ka. Kai take wujijjiga, ta kyautata babarka, ta kyautata ‘ya'yanka, kai kadai ne a duniya ba ta kyautatawa. In ka sake ta a ce baka kyauta ban, ka riƙe ta kuma kai ka san yadda take gusa maka, take gasa maka aya a hannu. Da ko matan mai irin wannan, ta kyautata babarsa, ta yi farfesu ta kai wa babarsa, ta je ta wa babarsa wanki, ta yi mata guga, shi kuma ta zo ta dinga wahalar da shi. Da ya ji ya faɗa ta ce kai ka in ji ka in gani, wannan ya albarka, ya aljanna, mutuniya arziki, mutuniyar kirki, kullum na ga wani abu in ka kuskura kai mata wani abu, wallahi zan tsine ma. Sai ta dawo gida ta yi masa dariya, na kama baba sai abin da na ce. Shi kuma nan ta gasa masa aya. Kaga irin wannan ba yadda za ka yi. In ka sake ta ba a san abin da take maka ba, amma tana da kirki, kowa ya san kirkinta, amma kai kaɗai ne baka amfanuwa da kirkin nata. To amma fa tana kula da addini, kai naka haƙƙin ka take dan tattauye maka. To a nan an fi so kai haƙuri, kai haƙuri ka bawa Allah, wata ran za ga ta ko kai ta sallah. Wani malami ya ce da na ga matata na ba ta umarni taki, sai in ta da sallah, sai Allah na tuba, Allah na tuba. Ya ce don wannan shi ma alama ce ta cewa kawa Allah laifi, shi yasa ya baka umarni baka bi ba, shi yasa kai ma ka ba da umarni ba abu ba. Sai ka koma ka fara gyaro ta tsakaninka da Allah, sai ka ga na matan ya gyaru. Wani malami yana da mata da Allah ya jarabce shi da ita mai musifar tsiya. In ana karatu ba sai ta ɗebo ruwa ta watso, ta jika ɗaliban, ta jika malamin. Ce ku tashi ku bashi, abin da yake faɗa muku baya aiki da shi. Ai shiru, sai ta gama zage-zagenta ta koma gida, ce to bismillah mu ci gaba da karatu. Sai wani ɗalibi ya fushi ya ce gafarta malam, mu fa matan nan taka ta ishe mu. Ce matata ta ishe ku, me naku a ciki? Ni ya kamata ta isa ni ko bata ishe ni ba? Ku ta isa, ku yi haƙuri, wanda zai zo makaranta zo, wanda zai zo ba shikenan. Ita musifan Allah ya jarabce ka da ita, wata ran kare mu canji, sai Allah ka maka wacce tafi ta girma. In dai wannan ita ce musifa ta da jaraba ta, to na saba da ita. Ita tafiya haka, wata ran sai labari, ko na tafi na bata ko ta tafi ta bani. In ji malaman da na yanzu ina. Sannan saki yakan zama wajibi. A ina ke zama wajibi? Mace ta bar Allah, tana shirka, tana zina, tana sata, duk laifuffukan nan da Allah ya lissafa wa mata kafin a yi musu cappa duk tana yi. Ka yi wa'azin, ka karanta, abin yaƙi. Tana nema ta ɓata maka tarbiyyar 'ya'ya, ta ɓata maka tarbiyyar gida, su zo su gaje ta da irin waɗannan mugayen halayen. To a nan gaskiya malamai suna baka wajabci ka rabu da ita. Ko kuma mutumin da yawa matarsa ila'i, akai akai a ya dawo kafin wata 4 ya cika yaƙi, to shi ma in lokaci alƙali zai saka masa ita, ko yana so ko baya so. To saki yana da ƙa'idodin da ake bi. Na farko dai ana so a sami almutalliq, shi mai yin sakin. Sannan na biyu almutallaqa, wacce za a saka. Sannan wasiga, sigar rabuwar ko sigar sakin, wato kalmar da aka yi amfani da ita wajen rabuwar. Waɗannan su ne rukunan yin saki guda uku: almutalliqu wal mutallaqatu wasigatu. Almutalliqu shine miji, miji da kansa ya ce ya saki matarsa, sai dai an shaɗanta masa ya zamo baligi ne, aƙili ne, sannan ya nufi sakin kuma bisa yardarsa ya, ba wani ne ya masa tilas ba. Ko kuma wakilinsa, za ka iya sa wakili ka ce kai na wakilta ka, duk sanda ka ga matata tana kaza na baka dama ka sake ta. Ko ita ka bata sakin a hannunta cewa duk sanda kika gaji da ni na baki dama ki saki kanki. Ko ka ba kishiyarta.
To. Akaramakallah.
Ka ce ka naɗa kishiyarta, duk sanda kishiyarta ta ga abin bai mata ba ta sallame ta. Na'am, ai kishiyar mai tsoron Allah ce ko? Ko ita kan kanta ma ka ce ka bata mumallaka ko mukhayyara, Ka ba ta zaɓi ko ka mallaka mata yin saki a hannunta da makamantan irin waɗannan. To sannan tunda an ce dole wanda zai saki ya zama baligi, kaga aka waya yaro aure, to ba shi zai saki ba, ko ya saki dubu bai ba. Wani ne ya ga cewa yara suna lalacewa da wuri, sai ga kawai daga shekara 7 kawai ai waɗansa aure, sai masa aure yana shekara 7 ko 9 ko 10, ya nema masa amaryarsa ya shekara 9 shi ma aka kulla aure. To wannan ko suna faɗa ce ke na sake ki dubu, sakin bai yi ba saboda bai mallaki hankalin yin saki ba. Ko mahaukaci ne aka yi masa aure, to kaga mahaukaci an masa aure, kaga sai a gaya mata fa mahaukaci aka aura miki, amma haukan lokaci lokaci ne, kake damu. Ko kuma haukansa ba na duka ba ne, shi kawai wanka ne baya yi, ko baya cin abinci, ko baya magana. A faɗi nau'in haukan irin wanda za a zo na da shi ne sai a yi masa amarya. Shi ma idan ya sake ta a cikin haukan, to ba za a karɓi wannan sakin ba, domin sakinsa ya zama wato babu hankali a ciki. Sannan akwai alƙasdu, ya zama lokacin da zai sakin ya nufi saki. Da ko ta mata, ita malama ce, mijinta jahili ne, tana son a rabu. Sai ta ce da Allah malam riƙe min hannuna, riƙe min hannuna. Sai ya riƙe mata, ce to saki saki, sai ya saki, ta ce yau ka sake ni. Ce a hannunki ba kika ce in riƙe, kuma na saki hannun. Ta ce kai baka sani ba, ka ce na sake ki, ai ka faɗa shikenan ta saku. To a nan saki bai ba. Ko kuma karatu ake koya masa a makaranta, ana koya masa nahawu, sai aka ce dallaqatu, dallaqtu zawjati. Malam ya ce karanta dallaqtu fi'lun wa fa'il, zawjati maf'ulun bihi mansub. To shi kuma sai je gida yana maimaita ba dallaqtu fi'lun wa fa'ilun, zawjati maf'ulun bihi mudaf, ni nunul wiqaya allati taqil fi'la an al-kasri wal ya'u damirun muttasil mabni ala sukun fi mahalli nasb maf'ulun bihi. To wannan nahawun da yake koya kuma aka bashi misali, kaga bai kamata ka ba misali da wannan ba. Wani da ya je koyan nahawu, shi kullum sai ji an ce daraba zaidun amra, daraba zaidun amra. Ya ce wai shi zaidun nan wani irin azalimi ne, kullum sai ya dake amru, kullum sai ya dake amru, me ya masa ne kullum daraba daraba? Duk misalan malamai akan daraba, me yasa ba za a kawo akala ko shariba ba, ko dahika ko tabassama, dinga faɗar kalmomi masu daɗi, amma kullum daraba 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 zaidun amran, shi amru kullum dukansa ake, shi ba zai rama ba. Ya kamata a ce daraba amrun zaidan, shi ma taran ya rama, shi ma ya zama fa'ulun bihi, ya zama fa'ili. Saboda haka sai ya zama karatu ake koya masa, sai ya je yana nanata karatun da wannan lafazin, shi ma wannan sakin bai yi ba. Sana al-ikhtiyar, ya zama yayi sakin ne da daɗin rai da san ransa. Ko yanzu na mota ne bugo mu ya ce ya ji wata fatawa ta da aka ta yadawa, nace duk mutumin da matarsa ta yi masa barazana ta hanyar amfani da makami, ko ta ce za ta sha guba, ko za ta shayar da shi guba, ko za ta kashe shi, ko za ta kashe kanta, ko za ta yi wani abin da in bai sake ta ba sai ta yi a lokacin, saboda tsoro ba da niyya ba ya sake ta dan tsoron katte wannan abin, ko ta yi masa ko ta wa kanta, ko ta ce sai ta kashe ɗansu, ko kaza kaza, ko sai ta faɗo daga sama, don ya ce ya sake ta, sakin bai ba. Shine laysa ala mustakrahin at-talaq, babu saki akan wanda aka yi masa dole ya saki. Dole a je gaban malamai a sake review din wannan, don sakin an yi shi ba da yarda da khiyar ba ko ikhtiyar ba. So da haka wannan shi ma yana cikin abin da wato ake dubawa. To ƙarƙashin wannan akwai wani nau'i guda takwas na saki da malamai suka kawo, wanda shi sai an tattauna in ya faru. Wannan ne dalilin da yasa muka buɗe makarantar koyar da masu aure dabarun zaman aure, kimiyya da fasahar zaman aure. Saboda waɗannan nau'ukan saki da za mu lissafo guda takwas, in suka faru to dole sai an zo gaban malamai don a tantance ya yi ko bai ba. Misali na farko, ɗalaƙus sakran, mijinta mashayi ne, ɗan ƙwaya ne ko ɗan giya ne, ya je ya yo marisa, ya zo ya mammare ta, ya sassake ta, yana cikin maye. Shin sakin mutum yana cikin maye ya yi ko bai ba? Kaga wannan sai an zo an tantance. Akwai yanayin da mutum zai kai a maye, hankalinsa ya riga ya fita ta yadda sakin ba za a zartar da shi ba. Akwai lokacin da kuma farkon mayen ne, ko ya watsake, ko kuma bai yi nisan da bai san halin da yake ciki ba, ko kuma ya dawo baya, ya fara dawo cikin hayyacinsa ya sakin. To wannan tantance wannan, ai kaga sai an hada da mijin, sai an hada da mijin. Wata rana ba a yadda ba ma sai an sa shi yayi rantsuwa cewa lokacin da ya sakin nan bai san Ya faɗi wannan kalmar sakin ba saboda yana cikin marisa. Sannan sai an duba abin da ya sha ɗin ma, shin magani ya sha da niyan magani sai ya bugu, ko ku a'a dama can mashayi ne, ɗan marisa ne? To sai an duba wannan. Kun ga wannan ana buƙatar sai an zo gaban malamai ko gaban kwamitin sulhu ko gaban alƙali. Sannan akwai talaqul mukhti sabqul lisan. Zai ce wa zai faɗi wata kalma, sai kuma ya faɗi kalmar saki, kalmar saki ta zama ya sibil da baka, ya faɗi kalmar saki amma ba ita yayi niyyar saki ba, ya yi khata'u kenan, ya yi nufin ya ce mata ma misali ya kaza ɗinta, sai kuma kalmar saki ta riga. To wannan kuskuren da ya yi na faɗin kalmar saki, za a zartar masa ko ba za a zartar ba? Ita ma wannan sai malamai sun zauna sun tantance, inda in akwai kuskuren to sai a ce sakin bai ba, in babu, ƙarya yake so ya yi don ya kare kansa, to ba za a karɓi maganarsa ba. Sannan akwai talaqul mukrah, sakin wanda aka tilasta shi, wanda kamar da na bada misalin nan, shi ma shin wani ne ya takura shi, ko ita ce, ko kuma wani ne ya masa barazanan in bai saki matarsa ba zai masa abin da zai cutar da shi ko ya kashe shi ko ma ya lahanta shi. To shi ma in yayi da'awar wannan dalilin ne yasa ya saki matarsa, sai an zauna an tabbatar in hakan ne, to sai a mayar da matarsa. Akwai dalaqul ghadaban, wannan mun fi samun matsala a kansa da yawa. Sakin mace ana cikin fushi. Dama da wuya ya saki ai ba a fushi, amma fushi hawa uku ne. Akwai fushin da ya kai ƙarshe har mutum ya zama yana faɗan magana bai san me yake faɗa ba, sai ya dawo cikin hayyacinsa an ce ka ce kaza, ce ni yaushe? Ce ɗazu da kai mugun fushin nan, kai zurfi cikin fushi, ai ka ce kaza. Ya ce wallahi ni ban faɗa ba. To sai a zo shi ma a tabbatar cewa lalle wannan sakin da ya nau'in fushinsa ya kai wanda in mutum ya saki matarsa a ciki ana cewa sakin bai yi ba. Sannan akwai fushi tsakiyar fushi, wanda mutum ya san abin da yake faɗa amma kuma dai ya fusata sosai. Akwai kuma farko farkon fushi wanda bai yi nisa ba, mutum yana da control a kansa. To shi wannan na farkon wannan an tabbatar saki ya yiwu, na ƙarshen an tabbatar saki bai yiwu ba, na tsakiyar shine ake da saɓanin malamai. To yadda za a yi a riskar da shi da wancan ko a riskar da shi da wannan, a nan matsala take. Wani ya taɓa yin wannan, ya ce shi wallahi lokacin da ya saki matarsa, ya ce matar tasa ya shi bai ma san ya sake ta boy, fushi ne. Sai aka zo min da shi, na ce tsakaninka da Allah wanda ya halicce ka, lokacin da ka furta kalmar saki baka san ka faɗa ba? Ice bai san ya faɗa ba. Na ce an kawo Ƙur'ani izu 60 za ka yi alwala ka dafa ka ce ka rantse da Allah da ya saukar da Ƙur'anin nan, lokacin da ka sake ta baka sani ba? Ice eh. Na ce a kawo masa buta. Aka masa, aka ba shi buta. Tun da ya tafi bai dawo ba. Ya aje buta ya tafiyarsa. Muna nan muna ta jira, muna ta jira, muna ta jira, muna ta jira. Na ce a bincika ga me yake faru, aka ce ai ya aje buta ya gudu. Wato Allah ne ya jarabce shi da santa, ya riga kuma sakin na ƙarshe ne. Shi da yake son ya zo ya ce mana, tunda ya ji ana ma fushi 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 a wajen karatu, sai yake son ya saka sakin a cikin fushi, kuma fushin ma ya kai shi na ƙarshe, irin wanda mutum ya zama majnuni ko ya kama da majnuni, bai san me yake faɗa ba, don a mayar da matarsa. Sannan akwai talaqus safihi. Safihi shine wawa, sakare, wanda bai gama mallakar hankalin, gashi ya yi gi shekaru amma kuma sakarai, wani shashashe shashashe, wani shusu su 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 haka. To irin wannan shi in ya saki, wasu malaman sun ce gaskiya sakin sa ya yi domin ya san abin da yake yi. Wasu ka ce a idan garagara ne haka, garagara ne haka, wata ran da hankali, wata ran ba hankali, suka ce to wannan sakin yana hannun wali, ba hannunsa yake ba. Sannan akwai na shida, talaqul marid, sakin mutum yana cikin rashin lafiya ya ce ya saki matarsa ko ya auro ta. Mun yi bayanin sa jiya, don korar mai cin gado ko kuma don shigo da mai cin gado, shi ma mun ji wannan. Sannan kuma akwai talaqul kafir. Waye talaqul kafir? Mutum ne yana kirista shi da matarsa, sai mata saki ɗaya a can suna kirista, ya mata saki na biyu a can suna kirista, sai suka musulunta. Shin za a ce in saura saki ɗaya? Ko wancan da suka yi a can addinin su ba ruwanmu da shi, ya riga islamu ya jibbu ma qablahu, ya watse, yanzu suka shigo musulunci, sabon lissafi za a fara. To wannan shi ma malamai sun ce lalle dai a sake sabon lissafin, shi ya kamata a amfani da shi. Sannan akwai talaqul hazil. Waye hazil? Da wasa.
Saki da wasa. Kawai suna wasa da amaryarsa, sai ce, "In na sake ki kuwa ya yiwu?" Allah, an taɓa yin wannan wajen shekara, ina jin zai kai 15. Ku duba sakarci malam. An masa aure bai daɗe ba, wai kawai saboda an yi wasan, an yi kalmomin soyayya da an ƙare su, an gama komai, sai kuma ka shiga shirme. Wata ce, "Yanzu ko za ka iya saki na?" Ya ce, "Haba, ya zan iya sakin ki?" Ta ce, "Anya ko ba za ka iya saki na ba?" Ya ce, "Zan iya mana." Ta ce, "Yanzu na kawo maka takarda, za ka sake ni?" Ya ce, "A to ba sai in gani ba." Ta je ta ɗauko takarda, ta neman bairo ba ta samu ba, sai ta ɗauko jagirarta. Ta duba dan Allah abin nan. Ta ɗauko jagira. Shikenan ta ce, "To rubuta mu gani." Kawai sai ya rubuta ya sake ta. Sai ta ce, "Sa uku." Sai ya sa uku. Sai kuma ta ce, "La kasa kai, anya ko bai yi ba?" Sai kawai suka shiga kuma damuwa, sai kuka. Na dawo wajen ƙarfe 11 dare, na zo na tarar da mutane a ƙofar gidana. Na ce, "Wannan fa?" Suka ce, "Kai muke jira." Na ce, "Me ya faru?" "Wallahi malam, kaji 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 kaji." Na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La haula wa la quwwata illa billah." Suka sake rikicewa. Nace, "To yanzu kun ga na da a gajiye, ku bari sai da safe." "Wallahi malam, ba za mu iya cin abinci." Nace, "Ai ko dole ku je ku ci, kuma yanzu abinci zan je ci, ku bari sai da safe ku dawo." To shine suka dawo. Nace, "To kai ya aka yi haka?" Shine yake bani labarin. Nace, "Ai ba a wasa da saki. Abu uku an ce daidansu a yi su da wasa da a yi su da gaske, duk hukuncinsu ɗaya. Aure, wannan wasan da ake a daina. In ka ce wa mutum ka ina baka yata, to fa ta bayu, ta bayu. Ba za ka ce a kai wasa fa nake ma ba, ina, sai ya kasa da an ɗaura aure. Ko mutum suna wasa da mata sai ya ce ya sake ta, to fa ta saku, ba a wasa da wannan. Ko kuna kacewa abinan matar ka dawo da ita, to ta mai duko da wasa ne. Ko kana da bawa kace ka yanta shi, ya yantu ko da wasa ne, ba a wasa da waɗannan. Kuga sai a kiyaye, ku samari masu son ai wasa. To waɗannan su ne nau'o'in saki guda takwas wanda suke buƙatan sai an zauna an tantance, an yi bayani, an ji cewa lalle sun faru, sannan a zarta a ba su a rubuce. Abubuwan da suke sa a raba aure abubuwa ne kamar yadda na gaya muku cewa akwai hukuncin alkali. Alkali yana raba aure an samu dalili ɗaya daga cikin dalilai guda takwas. Na ɗaya, ila'i, mun yi bayani a baya. Idan miji ya ƙi dawowa har wata 4 ya wuce, alkali zai kira shi ko su koma ko ya raba aure. Sannan akwai zihari, shi ma ya mata zihari, tunda Allah ya ce ba za su ci gaba da mu'amala ba sai ya yi kafara, sai ya ƙi kafarar har lokaci ya ɗau shekaru, in matar ta kai ƙara, to za a tilasta shi ko ya janye ziharinsa ya kafara ko kuma wato a raba auren. Haka nan li'ani, idan an yi li'ani a gaban alkali, shi ma ya raba auren nan kenan, har abada ba za su sake aure ba. Akwai shiqaq, an yi an yi, fa ba'asu hakama min ahli in khiftum shiqaqa bainihima, an yi an yi ai sulhu, abin ya ƙi yiwa, har waliyinsa da waliyinta ko wakilinsa da wakilinta suka yanke shawara cewa kawai a raba auren nan, to shi ma alkali zai raba. Akwai al'uyub, sai ta ɓoye masa ashe mahaukaciya ce, ko aka ɓoye mata ashe mahaukaci ne, aka yi masa kwalliya, aka shafa mu, aka yi masa komai, ashe bugagge ne. Aka zo aka ɗaura aure, kawai sai kaga tana ma dariya. Ka ce lafiya? Ta ce kawai kaga ta kama dariya ba dalili, ta kama kuka ba dalili, ta yi tsalle ba dalili, ta tuntsire da dariya ba dalili, ta harare ka ba, ta zaro maka harshe, ta zaro ba. Kaga mutum sai tattara ina sai ina sai gudu. Ka ce haka, a ce ai dama wannan iya wata 3 ne za ta dawo normal. Ka ce to me yasa ba a gaya mun ba? Don aka ɓoye maka aibi, kamar wani yanzu idan ta ɗaya ashe artificial ne, ba ta da ido ɗaya, ba a gaya masa ba, amma an je an yi wani aiki irin na Turai ɗin nan da ba za ka gane ba. Saboda haka sai da suka tare bayan 'yan watanni haka, rannan za ta wanke ido sai ga an zaro an ajiye, an ɗan shashafa mai, an ɗan gyaggyara, an maita. Ya haka? Ta ce me, ai ba wani abu ne. A to ke ba ki ga mu idon ki ɗaya ba, ki ce mun ido ɗaya gare ki, to me yasa ba a gaya mun ba? To kaga wannan matsala ne, sai a faɗa. Ko kuma irin kafa yanzu, wani za ga kafa ta cire duka biyun, ko hannu ya cire duka biyun, a je a yo Artificial a sa. To kaga irin wannan sai a bayani cewa ba kafafuwa, ko mamanta ya taɓa samun kansa an cire su gaba ɗaya. To wannan shi ma sai a masa bayani cewa wannan fa na kwalliya ne, na asalin an samu larura ya cire. To duk wani aibi za mu yi bayanin aibubbukan guda 13 kamar yadda mai Askari ya kawo insha Allah a can gaba wajen bayanin da za a kan aibin da ke sa a rabu. Ko kuma ya kasa ci da ita, ko ya karye tattalin arzikinsa ya karye, ba zai iya riƙe ta ba kwata-kwata, ko kuma yana da shi ya ƙi bata har aka yi ai sulhu ya ƙi, to shi ma alƙali yana iya raba. Ko kuma aka samu gaiba, ya yi tafiyarsa ya ɓace. Akwai bambanci tsakanin gaiba da kuma mafqud. Shi gaiba ana samun labarinsa yana Lagos ko yana Abuja ko yana Kwatano ko yana Saudiya ko yana Dubai, an yi an yi da shi ya dawo yaƙi, an yi an yi sake ta yaƙi, to sai alƙali in ya ga cutar zai yawa sai ya raba auren. Sannan akwai matar da take cutuwa da mijin. Waɗannan suna da sun fi 100 abubuwan da suke ƙarƙashin wannan addararu biha. Sai mutumin da yake yin alƙalanci tsakanin miji da mata zai gane su. Wasu ɓoyayyu ne, ba za ka taɓa sanin su ba sai in ka saurari, kuma wani sirrin maza ne da sirrin mata wanda ba za a iya gane shi ba sai idan mutum yana hukunci a wannan ɓangaren. To sannan a mazhaban Malikiya su kuma sun kawo dalilai guda 15 da ke iya sawa aure ya rabu. Na farko dai akwai shi kansa saki ɗin, akwai ila'i idan bai dawo ba, akwai li'ani, akwai ridda, mutum ya yi ridda, akwai kuma dukansu bayi ne sai ɗaya ya mallaki ɗaya ta hanyar ya siye shi, to shi kenan aure ya ƙare. Akwai kuma cutar da matar a kasa yin sulhu, akwai kuma hakamaini su zo su raba aure idan zama ya ƙi yiwa, akwai kuma bayyanar hauka, ko kuma da can ba mahaukaci ba ne sai ya haukace, ko ba mahaukaciya bace sai ta haukace, ko kuturta ta bayyana a gare shi ko ta bayyana a gare ta, ko wani ciwo da ba a warkewa kuma yana da hatsari a ci gaba da mai zama da irin wannan, ko ya je kisan kai aka yanke masa hukuncin kisa. Kaga ba magana kuma aure ya ci gaba tunda yanzu yana kurkuku an yanke masa hukuncin kisa, yana jira ranar da za a rataye shi. Ai kaga ba tasa ba za ta jira ba tunda ba ranar fitowa. Ko aka yi masa ɗaurin shekaru masu yawan da wato mama ta ba za ta iya jira ba. Ko kuma aka samu saɓani an ɗaura aure akan ta ce miliyan 1 zai bata sadaki, shi ce 100,000 ne. Aka yi ta samun saɓani ba daidaita ba, to sai a raba auren kawai tunda ba ma riga an tare ba. Ko kuma mijin ya tsiyace ya kasa ɗaukar nauyin gidansa da iyalansa, aka ba shi dama abin ya ƙiwa ko bai samu taimakon jama'a ba. Ko kuma wato mutum da yake auren ya sai kuma ya auro baiwa, to wannan iya tana dama ta ce ba za ta ci gaba, ba za ta zauna da baiwa a matsayin wannan. Ko kuma suna bauta su biyu a tsakanin miji da mata sai aka yanta matar kamar yadda ya faru ga Barira, to ita ma za ta iya rabuwa da shi. Ko kuma iya yaudare ta, ya zo da siffan malami ashe ungurmin jahili ne, ko ya zo ya mata sojan gona a lokacin aure, ya zo da siffan mai arziki ashe mutsiyaci ne, ko da siffan malami akwai jahili ne, ko da siffan honorable ashe ba honorable ba ne, ko excellency ashe ba excellency ba ne, ko His Royal Highness ashe ba shi ba ne. Ya shiga malamai ko shiga sarakuna ko shiga ma'aikata, ko ya mata ƙarya yana da wani kamfani. Zaka wani ya wata a Kano ya ce Abuja nake aiki. Ka zan kace kana aiki a Abuja sai a yi ta lissafe lissafe, ashe wankin motoci yake. Kuma ya tashi aka bashi wankin mota sai dan gurzayo zo ya gaishe ta, yau da mota wacce, gobe da wacce, gobe da wacce. Ya taimata ƙarya kara makalla. Yayin su kuma suna ga an samu mai arziki, motar ma sai wacce ya ga dama yake hawa, ashe duk na wanki ne. Sai bayan an yi aure aka yi da shi a tare, ya ce wai yana gini, yana ƙarasawa, yana kaza, yana kaza, yana kaza, ya ta musu ƙarya. Ƙarshe dai aka gano cewa ƙarya yake. To kaga irin wannan shi ake kira sojan gona a cikin harkar aure. Malam, ka ji wa mace yadda kake, kakkai mata wani ƙarya. Ba ni da shi iya hakan nan, ta yiwa na yi, ta yiwa kuma na da shin tsiyaci. In kina so naka ki so naka, in ba kya so na ki yi gaba, in yi gaba. Me na ƙarya? Kai ƙarya, kai ƙarya, ka zo kana ƙarya kare ƙarya kuma tana tashi. Saboda haka a kiyaye wannan, yana cikin abin da wato kenan aya ba za mu iya gama ta a yau ba. A ɓangaren saki ma kenan ba mu ƙarasa balle mu shiga ɓangaren kul'i, kuma duk suna ƙarƙashin aya guda. Yasa na ce muku wannan gurin ba na sauri ba ne, guri ne da Allah ya dunkula hukunce hukunce. Wani malami ya ce a Suratul Baqara akwai umarni 1000, akwai hani 1000. Lokacin da na karanta wannan magana a muƙaddima wani tafsiri, na ce a to ina umarni 1000, ina hani 1000? Wato sai da na zo nake bin ayoyin Suratul Baqara ɗin ɗaya bayan ɗaya, sai na ga wata aya ƙarƙashinta za ka iya fidda mas'ala 200.
In ka kalli mafhumin ayar da mandukin ayar, domin akwai abubuwa guda 13 da mai karanta Ƙur'ani yake lura da su. Akwai amru, akwai nahayu, akwai zahir, akwai nas, akwai mujmal, akwai mufassal, akwai am, akwai khas, akwai manduq, akwai mafhum. Shi ma mafhumin 11 ne: sif, washtarid, allil, walaqad, suniya, wa'ad, zarafain, agaya. Duk wannan karatu ne mai faɗi ƙarƙashin kowane lafazi na Alƙur'ani. Sai na fahimci lalle malamin nan wato ba ƙaramin nazari ba da ya ce za a samu umarni sama da 1000, za a samu hani sama da 1000 a Suratul Baqara. Kuma ya ce aka yi maka fassarar ta cikakkiyar fassara ka gane Suratul Baqara, to ragowar Alƙur'ani ko ba fassara maka ba, wannan fassara ta ishe ka ka gane ragowar gaba ɗaya. Ci saboda haka Suratul Baqara a nan malamai suke nuna ilimi. Duk tafsirin da ka ɗauko za ga malami bai gaji ba lokacin da ya fara tafsirin Suratul Baqara, a nan suke zuba ilimi. Amma ya tafi Suratul Nas ya ta cewa laqad qultu zalika, laqad sabaqa bayanu na, duk wannan bayanin an ya wuce, yana ta sauri ya kai ƙasa kafin ya rasu. Saboda haka muna fata abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe Allah ya yafe mana.
Amin.
Wanda ya ce, malam, sujjada nafila zan iya yin addu'a ko sai dai a cikin sujjada farilla? A ai kowace sujjada ana yin addu'a, hatta sujjada Qur'ani. Sujudi shukuri shine ya zo ana mata addu'a cikin ko ba ai, sai dai ai tasbihi. Amma sujjada ta nafila ai nan ne ma gurin da zaka samu daman yin addu'a, domin kai kadai ne zaka iya tsawaita ta ba tare da wato wani ya ce ka ɗago haka ba. In an saki mace ba ta gama idda ba, sai mijin ya mai da ita, sai iyayenta suka ce ba su yarda ba, malam, yaya abin yake? Ai ba a neman yardan miji ko yardan mace a lokacin saki in za a mai da ita. In an sake ta za a mai da ita, to sha abubuwa biyar ba a buƙatar su. Ba a buƙatar yardarta, ba a buƙatar yardar iyayenta, ba a buƙatar sabon sadaki, ba a buƙatar wali, ba a buƙatar siga. Abinda kawai aka yi saɓani shine ana buƙatar shaidu ko ba a buƙata. Saboda Suratul Dalaki Allah ta'ala ya magana in za a mai da ita a sa shaida, domin a tabbatar cewa wasu sun san an mai da ita. To kaga ashe kenan iyaye a nan in sun ce ba su yadda ba, to sai mu faɗi to rashin yadda ku za mu faɗa can, wala ta'dhuluhunna an yankihina azwajahunna idza taradaw bainahum bil ma'ruf. Allah ya ja kunnan wali, idan mace sun daidaita da mijinta kakkace ba za su koma ba. Dan wani ya taɓa yin haka, yarsa ta yo yaji, ta zo ta yi ta faɗa, mijina ya mun kaza, ya mun kaza, ya mun kaza, sai ya kule ce yanzu duk alherin da ne masa ya miki kaza, to ba za ki koma ba, na ga abin da zai yi. Shikenan miji ya zo biko, ya ce ai bari in je in same shi in gaya masa ba za ta koma ba. Ashe ita tana son ta koma. Ya je soro miji, suka zo da abokinsa suka durƙusa, baba ina wuni, lafiya, ina gajiya, mun zo ba da haƙuri. Ina kai yanzu ka je kai mata kaza. Ita kuma tana ji ana ta ba da haƙuri, uban ya ki yadda. Sai kawai ta ɗauki kayanta sai ta fita ta gareji, sai ta je gindin mota ta tsaya. Miji yana fitowa ya ganta a gindin mota, ta ce buɗe mu tafi. Ta shiga suka tafi. Shi kuma uban nan ya gama wahala ya shigo yana cewa ai na gama da shi, na masa kaca-kaca, ni zai ba haka, na masa kaca-kaca. Aka ce wa? Aka ce mijin mana ya zo da abokinsa wai su ba na haƙuri. Na ce san ba za ta koma ba. Aka ce wa magana ba kake da? Ya ce wancan mana. Aka ce ai ta ko ta bi shi sun tafi. Ya ce inna lillahi wa inna. Ya ce to lalle ka daina shiga tsakanin miji da mata. Duk irin faɗan da suka yi, idan an kawo maka ka ce a yi haƙuri. In ka ce sai ka raba, to za ka ji kunya. Duk irin dukan da miji zai wa mata, ce ne yi haƙuri. Duk irin yadda za ta ɓata masa rai, ce ne yi haƙuri. To da na samu labarin wannan uban, shi yake gaya min da kansa abin da ya faru ɗin nan. Sai na ce masa ni ma haka ta taɓa faruwa gare ni. Na ce muna Hizba, wani ya sa bel ya wa matarsa duka, duk jikinta bel ne ya kunkumbura mata jiki. Ta zo ofis ɗina, ni kaina sai da na hawaye ganin abin da aka yi mata. Na ce yan Hizba a ɗauko mota a ji a taho da shi. Kafin ka ce mai, dakarun Hizba sun dire shi a gabana. Na ce yanzu kai bawan Allah, a baka mace da soyayya da ƙauna, ka zo kai mata irin wannan duka. Ne masa faɗa, ne masa faɗa, ne fushi. Na ce a je a tsare shi, a kai shi kotu, alƙali ya hukunta shi a bisa wannan zaluncin da yi. Na babba ta haƙuri, na lallashe ta, na kawo ɗan kuɗin mota na bata ta tafi. Kawai da yamma sai ga ta da abinci, ta kawo masa abinci, ta je ta yi masa girki, ta kawo masa. Ina Ina zaune a ofis aka ce mu, malam, matan nan ce ta dare ta me da ita? Aka ce ai girki ta yi wa mijin. Da ce wannan mijin, wannan wanda ya mata duku? Aka ce eh, ta yi masa girki, ga ta can. Lalle miji da mata sai Allah. Na ce to a kirawo shi. Aka kirawo shi, aka kira ta. Nace to kai yanzu tana son ka irin wannan so, jibi yadda kai mata, amma ba ta manta da kai ba, ta tafi ta ga cewa kamar ba za a baka abinci ba, ta kawo maka abinci. Ce to da Allah ina son kai abu ɗaya, ke ma ina son ki abu ɗaya, ka ba ta haƙuri, ke kuma da Allah ya baki haƙuri ki haƙura. Yace ki yi haƙuri, na alƙawari ba zan ƙara dukan ki ba, ki yafe min wanda ne miki a baya. Ya ta ba ta haƙuri. Sai ta ce ta nace kin haƙura? Ta yi shiru tana hawaye. Ce kin haƙura ko a mai da shi? Ta ce in. Amma harkar ma'aurata, harkar ma'aurata, kakka shiga, kakka yi zafi. Ko ta ce a mata kaza, ka ce ya haƙuri, ya haƙuri, ba komai, ya haƙuri, ya fada ke ni, ba komai, ya haƙuri, kuskure ne, ya mace mutunci na, ba komai, ya haƙuri, za a daidaita, ya mangare ni, ba komai, ya haƙuri, bai kyauta ba. Kaka kuskura ka ce a rabu. Dan in ba a rabun ba ta ce oh, yanzu da na bi shawarar malam ma ne, da yanzu ba ma tare, wai ya ce wai mu rabu. Ka kyala miji da mata aka rama kalla. 32, 32,000 daga ɓangaren daman malam, daman malam na kan kujera.
To.
Nan ne daman na ne? Ok, a iya na kan kujera ko iya na ƙasa? Ok, sama da ƙasa, na kan kujera da na ƙasa suka bayar da kuɗi har maƙudan kuɗi har 32,000 a saka asusun marayu. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya biya muku bukatunku na alheri, ya raba ku da abinki. Leda 100 na fiye wata daga Monas Pure Water a ba marayu. To Allah saka da alheri mai fiye wata, Allah ya ƙara arziki. Kayan gwanjo set 80 a ba wa marayu, Allah saka da alheri. 10,000 daga ɗaiɗaiku, Allah biya musu bukatunsu da alheri, Allah ya amsa. Ƙur'anai guda, Allah biya musu bukatunsu. Addu'o'i an bani matan aure, a taya ni da addu'a. To Allah ya baka ikon riƙewa da kulawa da ciyarwa da ɗaukar nauyi. Wani bawan Allah ya ɓata, a taya mu da addu'a, Allah ya bayyana shi. Yau wata 6 da ɓatan ɗana, muna baran addu'a da kuma to Allah ya bayyana shi. An ce wata mata ɓata, Allah ya bayyana ta. To ɓatan fa yana nema fa yawa, ya kamata hukumar police su checking ɗin abubuwan da ke faruwa fa. Allah ya bani haddan Alkur'ani. To amin, Allah baka hadda mai kwari mai amfani. Matata ta rasu, Allah ya ji kanta, Allah ya musanya maka da wacce tafi ta alheri. Sauran bukatu, Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khairin, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in.